الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Baz, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta yi daidai da ranar 3 ga watan Sha'ban, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 2 ga watan 2, 2025 miladiya. Don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratul Rum. Wannan ne zai zama majalisi na biyar a cikin wannan sura. Za mu tashi da izinin Allah aya ta 25. Muna addu'a Allah ya mana jagora, sa abin da za mu karanta ya dace da daidai, ya dace da koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yan uwa da suke neman addu'a, muna addu'a Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi. Wanda suke fama da matsaloli, Allah subhanahu wataala ya yi musu, ya yi mana baki ɗaya. Kasar mu Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya kare mana ƙasar mu, kare mana shugabannin mu. Masu nufin mu da sharri, Allah subhanahu wataala ya mana maganin su. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, muna addu'a Allah ya ji kansu da rahama, ya gafarta musu, sa aljanna ce makomar su, kuma in tamu ta zo Allah ya cika mana da imani. Kafin mu shiga cikin ayoyin, akwai tambaya da wani ya aiko cewa mace ce tana da juna biyu kuma tana ganin jini, tana ganin jinin al'ada, to ya ne za ta yi sallah ko ya ne za ta yi ibada? Dangance da mace mai ciki tana ganin jini, malamai su yi maganganu guda uku akan wannan jinin. Akwai malaman da suke ganin jinin al'ada ne, akwai kuma malaman da suke ganin ba jinin al'ada ba ne, jini ne na rashin lafiya, sai a je likita a nemi magani, ko cikin yana ƙoƙarin zubewa ko kuma akwai wata matsala. Akwai kuma masu ganin ana iya samun mace shaza. Mace shaza ita ce wadda ta fita daga ɗabi'ar mata. Aslan, a asali mace mai ciki ba ta al'ada, wannan shine asali. To amma ana iya samun wadda ta fita daga cikin abin nan, ta fita daga cikin jama'ar mata, ya zama ita ta samu wata khasiyya ta kanta, ya zama tana da ciki kuma tana al'ada. Ana iya samu kamar a ce ɗaya cikin dubu. To ita kuma wannan ba a la'akari da ita, ana la'akari da hukuncin galibin mata ne. To idan ka bibiyi dalilan waɗannan mutane, za ka samu dalilan waɗanda suka ce mace mai ciki ba ta ganin jinin al'ada su ne dalilan da suka fi ƙarfi, su ne dalilan da suka fi ƙarfi, suka fi dacewa da dalilai na shari'a, kuma suka fi dacewa da dalilai na bincike na likitoci da sauransu. Haka dai shine kauli mafi ƙarfi. Idan mace tana da juna biyu tana ganin jini, to wannan jinin ba zai hana ta ibada ba, sai ta ci gaba da sallah. Sai da kowace sallah za ta yi, sai ta je ta yi tsarki, ta wanke, sannan ta yi arwalla, sannan ta yi sallah, sai kuma a je likita a nemi magani. Wannan shine, wallahu a'lam. Malam zai karanta aya ta 25, faɗin Allah ta'ala: wa min ayatihi an taquma as-sama'u wal ardu bi amrihi thumma idza da'akum da'watan min al-ardi idza antum takhrujun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره، ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. وله من في السماوات والأرض، كل له قانتون.
وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Allah ta'ala ya ce wa min ayatihi an taquma as-sama'u wal ardu bi amri. Wannan ci gaba ne wato da ayoyi da Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana, jerin ayoyi a cikin wannan sura da suke bayani akan wato ayoyi, alamomi da suke nuni zuwa ga samuwar Ubangiji da kuma girman ƙuduransa da kamalarsa. Ya faɗi abubuwa, mun bi ta kan abubuwa da yawa da Allah subhanahu wataala yake nuna mana, wanda wannan abin da Allah yake nuna mana abu ne da ake so mu shiga ciki mu yi tunani domin mu gane ƙudurin Ubangiji da matsayinsa da girmansa da kamalarsa. To yana daga cikin ayoyinsa ya halice mu daga ƙasa, sannan muka zamo 'yan adam wanda muke warwatsuwa a ban ƙasa. Yana daga cikin ayoyinsa da ya kamata mu gane girman ƙuduransa da kamalarsa, ya halitta muku matanku daga kawukanku domin ku samu natsuwa zuwa gare su, sannan ya sanya soyayya a tsakaninku da jinƙai da rahama. A cikin wannan akwai ayoyi ga mutane da suke tunani da kwakwalansu, suke tunani da hankulansu. Kuma yana daga cikin ayoyinsa halittar sammai da ƙasai da ya yi, ya halicci sammai da ƙasai, da kuma sassaɓawar harsunanku, yarurrukanku, da sassaɓawar laununukan jikinku. Shi ma a cikin wannan akwai ayoyi ga mutane da suke da ilimi, ko ga ayoyi, akwai ayoyi ga talikai ko ga mutanen da suke da ilimi. Yana daga cikin ayoyinsa kamar da ya bayyana mana baccinku da kuke yi da daddare da kuma bacci da kuke yi da rana. Ana bacci da daddare, ana yi da rana. Wabtigha'ukum min fadlihi, da kuma nema da kuke yi, neman ku da kuke yi daga falalarsa. Ana nema daga falalar Allah da daddare, ana kuma nema da rana. Sai dai galibin nema an fi da rana, kuma galibin bacci an fi da daddare. To lallai a cikin wannan akwai ayoyi ga mutane da suke sauraro, sauraro da kunnen basira. Kuma yana daga cikin ayoyinsa yana nuna muku walƙiya a matsayin tsoro da kuma kwaɗayi. Za ku ji tsoron wannan walƙiyar, sannan ku kwaɗaitu daga rahama na saukar ruwan sama, sannan ya saukar da ruwa daga sama ya raya ƙasa da wannan ruwan bayan mutuwarta. To lallai a cikin wannan akwai ayoyi ga mutane da suke tunani da hankulansu, su gane yiwuwar tashi bayan mutuwa da sauran abubuwa da yawa da za a fahimta ƙarƙashin wannan. To kuma sai ya ci gaba ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyinsa, an taquma as-sama'u wal ardu bi amrihi. Wannan shine ci gaba. Yana daga cikin ayoyinsa an taquma as-sama'u wal ardu bi amrihi, sammai da ƙasai suke tsayuwa bi amrihi, da umurnansa. Ay wa min ayatihi dallati ala azmatihi, yana daga cikin ayoyinsa ayoyin da suke nuni zuwa ga girmansa subhanahu wata'ala, wa kamali qudratihi, ayoyin da suke nuni zuwa ga kamalar kuduransa. An tumsika samawatu bi qudratihi bila amadin, sama take riƙewa, take tsayawa, bi qudratihi, da kuduransa, bila amadin, ba tare da ginshiki da ya tokare ta ba, kamar da ya faɗa a wata aya, bi ghairi amadin tarawna, ba tare da wani ginshiki ba da kuke gani, ko ba tare da ginshiki ba kuna ganin ta gata nan. Da haka Allah ya sa wato sama ta riƙe, ba ta faɗowa, kuma ya yi hakan bi ƙudratihi, da ƙuduransa, kamar da ya ce wa yumsiku sama'a an taqa ala al-ardi illa bi izni. Kuma Allah yana riƙe sama ba za ta faɗo akan ƙasa ba sai da izininsa. Inda ya ga dama da ya sako ta ta faɗo ta danne mu, amma cikin ƙuduransa da tausayawansa ya riƙe ta ba tare da ginshiki ba da ya tokare ta. Kaga wannan kudura ne. Masallacin nan in aka zo aka sassare ginshiƙan nan, ta iya rufin ba zai tsaya ba, amma kaga sama Allah ya tsayar da ita ba tare da gwafa ba, ba tare da ginshiki ba. Wannan kadai ya ishe ka aya ka gane kudurar Ubangiji. Sannan wa an tasbutu al-ardu bi iznihi wa hikmatihi, kuma yana daga cikin ayoyinsa ita ma ƙasa ta riƙe, ta tabbatu, ta ba ta girgiza, ba ta motsi, wanda wannan kuma yana faruwa ne da izininsa da hikimarsa. Fala tattaribu bi sukkaniha, ba ta girgiza da wanda suke zama a kanta, ba ta girgiza.
Wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum, kuma ya jajjefa duwatsu akan ƙasa wanda suka kafe ta, an tamida bikum, domin kada ta motsa ko ta yi girgiza da ku. Wala tanqalibu bi ahliha, da haka wannan ƙasa ɗin ba ta birkicewa da wanda suke samanta, suna kanta cikin natsuwa. Gudu take yi tana juya, amma ba su ma san ko tana juya ba. Lalle akwai aya a cikin wannan. Shi yasa a cikin Suratu Fatir aya ta 41 ce: inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'dihi innahu kana haliman ghafura. Yake cewa lalle Allah shine wanda yake riƙe sammai da ƙasai, an tazula, ba sa gushewa daga inda suke, kowace tana nan inda take. Wala in zalata, inda a ce sammai da ƙasai za su gushe daga gurinsu ko su rushe, in amsakahuma min ahadin min ba'dihi, ba wanda isa ya riƙe su, min ba'dihi, kuma bayan Allah. Allah kaɗai ya isa ya riƙe su. Innahu, lalle shi Allah, kana, wato ya kasance, haliman, mai jinkiri ne, baya saurin kama bayi da laifinsu, ghafuran, sannan kuma mai yawan gafara ne. Da duk wannan Allah yana nuna mana idan mu yi tunani, mu ga girman ƙudurinsa, don mu bi umarninsa, mu bi dokarsa. Ce summa idza da'akum da'watan min al-ardi, sannan idan ya kira ku da wata kira, min al-ardi, daga cikin ƙasa bayan mutuwarku, ay bi nafhi Israfil fi suri, idan ya kira ku ta hanyar busar mala'ika Israfil da zai yi a cikin ƙaho. Akwai mala'ika Israfil, yana cikin wanda suke tallabe da al'arshi, kuma yana riƙe da ƙaho, yana jira a bashi umarni ya hura. Shine Bahaushe yake ce masa Mahadi. Shi bai san Mahadi daban ba, Israfilu daban. Shine wani malami a garin mu ce, aka wani yaro ya wuce ana "Mahadi kai", ce kai yaran ce ne shi, kuma ta shi ta ɓata mishi rai. Ya ce inda shi ne yake da wannan suna na Mahadi, da ya busa ƙahon ma kuwa duk a tashi gaba da. To kaga shi yana jira a bashi umarni, yana jira a bashi umarni ya hura. Da an ce mashi ya hura, zai hura. To shi ma wani irin masu barkwancin nan, shi ma kasan shi ma yake cewa wai to kada ya tari ya ƙwace mishi. Shi ya ɗauka kamar ɗan adam ne, wai kad tari ya ƙwace ma mala'ikan ya hura ba tare da niyya ba, kuma mu zo mu tashi gaba ɗaya. Tunda an ce kawai ya ɗora a baki yana jira, to kad tari ya kubuce masa kuma ya hura ba da izini ba. Mutane. To yana jira a bashi umarni ya hura. To yana wannan hurawa, iza antum takhrujun, sai ga ku kuna fitowa daga cikin ƙasa, ay min al-ardi lil hisabi, kuna fitowa daga cikin ƙasa domin fuskantar hisabi. To a nan akwai tabbatar da ƙudurin Ubangiji subhanahu wata'ala wajen riƙe sammai da ƙasan nan, da kuma nuna ƙuduransa wajen tashi bayan mutuwa, kuma tashin nan yana faruwa da busa guda ɗaya, busa guda ɗaya. Wa ma amruhu illa wahida kalamhin bil basar. Busa ɗaya ce kamar kibtawar ido. Wannan yana nuna ƙudurin Ubangiji. Bayan mutane sun mutu, sannan a yi busa guda ɗaya gaba ɗaya kuma su tashi, su taso daga cikin ƙasa domin fuskantar hisabi. Sannan ana nuna cewa matabbatar 'yan adam shine ƙasa, wurin da za su iya rayuwa. Summa iza da'akum da'awatan minal ardi, minal ardi, in an yi busa daga ƙasa duka za a fito. Ma'ana ba wani da yake rayuwa a wani guri inda ba ƙasa ba, inda in an yi busa shi ma zai fito daga can. Duka a ƙasa za mu rayu, kuma a nan za mu mutu, daga nan za a tashe mu. Allah ta'ala ya ce: minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga gare ta muka halicce ku, da ƙasa aka halicci Annabi Adam. Wa fiha nu'idukum, in kun mutu ciki za mu mayar da ku, ku rididdige ku zama ƙasa. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kuma daga gare ta za mu fiddo ku a wani karo na ƙarshe, a wani karo na daban, shine a ranar gobe kiyama. Dan adam a ƙasa kaɗai yake iya rayuwa. Wallazi ja'ala lakum al-ardha zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Shine ya sanya muku ƙasa horarriya, ita aka hore ta, aka tara abin da mutum zai iya rayuwa na bukatunsa, ruwa da ƙasa da itatuwa da duwar watsu da sauransu. Sannan aka ajiye ta wurin da zai zamo tsakaninta da rana Zafin ranar ba zai iya cutar da ɗan adam ba. Aka aje ta daidai gurin da inda za a matsa ta kaɗan ta yi wajen rana, ko da da taƙi ɗaya ne, ba za mu iya rayuwa ba. Inda za a ɗan jawo ta baya ta ɗan yi nesa da rana, ko da da santimeter ɗaya ne, ba za mu iya rayuwa ba. Wurin da take ɗin nan kaɗai nan ne take iya tsayawa mu iya rayuwa a wannan gurin, ita ƙasar. Daga wannan hikima ce ta Ubangiji subhanahu wataala, ya hore ta saboda mu. An tanadi abubuwa a cikinta wanda za mu iya rayuwa. Masu cewa akwai wani guri da Turawa suka gano, har ma an fara sayan karuka, wai ko wata duniyar Mars, Turawa sun gano ta, don haka yanzu har an fara sayan, masu kuɗi sun fara sayan kare-kare, don nan ma in duniyar ta ɓaci, ta gurɓace, sai su koma can da zama. Ƙarya suke yi. Babu inda ɗan adam zai iya rayuwa in dai ba a wannan duniyar ba. Allah ya ce: amman ja'ala al-arda qararan wa ja'ala khilalaha anharan wa ja'ala laha rawasiya wa ja'ala bayna al-bahrayn hajiza a ilahum ma Allah bal aktsaruhum la ya'lamun. Yace ababen da suke bauta shine yafi a bauta musu, ko kuma wanda ya sanya ƙasa matabbata? Amman ja'ala al-arda qarara, wanda mun bi ta kan wannan ayar a suratul Naml, wanda ya sanya ƙasa matabbata, wa ja'ala khilalaha anhara, sannan ya sanya koguna a tsakankaninta, wa ja'ala laha rawasiya, sannan ya jajjefa duwatsu akan ta dan kar ta yi girgiza da mu, wa ja'ala bainal bahrain hajiza, sannan yayi kogi guda biyu aka sanya shamaki tsakanin su, ruwan wannan baya iya shiga wannan, ruwan wannan baya iya shiga wannan, ba tare da wata katanga ce ta raba su ba. Da zaka ɗebo wani ruwan wannan ka zuba nan, zai dawo, ba zai iya tsayawa a can ba. A ilahun ma Allah, shin akwai wani abin bauta tare da Allah? Bal babu, amma aksaruhum la ya'lamun, yawa yawan su ba su da ilimi game da haka. Da haka babu inda dan adam zai iya rayuwa sai akan wannan ƙasar. Shi yasa Allah ta'ala ce: summa idza da'akum da'watan min al-ardi idza antum takhrujun. Idan an kira ku da kira, wani kira guda ɗaya, busa da za a yi a cikin ƙaho, min al-ardi, daga cikin ƙasa, sai ga ku kuna ta fitowa domin fuskantar hisabi. Walahu man fi samawati wal ard, kuma shi yake da duk abin da yake cikin sammai da ƙasai. Aka yi amfani da man da take nuni zuwa ga masu hankali saboda rinjaye da janibin masu hankali, amma hadda abin da ba masu hankali ba duka nashi ne. Duk abin da yake cikin sammai da ƙasai na Allah ne. Mai tafsiri ce: ai khalqan wa mulkan wa abdan, halittarsa ne, shi ya halicce su, wa mulkan, mallakarsa ne, baya tarayyansu da kowa, wa abdan, sannan kuma bawa ne. Duk abin da yake cikin sammai da kasai bawa ne ga Allah. Allah shi yake sarrafa shi yadda yake so, kuma bai isa ya hana kansa ba. Kullun lahu qanitun, dukkan halittun da suke cikin sammai da kasai da sauransu ga Allah suke kaskantar da kai. Ay muti'una ta'atan qiyadin, masu da'a ne, da'a irin ta jayuwa ga Allah subhanahu wataala. Anan akwai nuna gamewar mulkin Ubangiji. Dalilin da ya nuna haka, an yi taqdimu ma haqquhu ta'khir, aka ce lahu wa lahu man fi samawati, maimakon a ce man fi samawati wal ardi lahu, sai aka gabatar da lahu ɗin nan, wa lahu man fi samawati wal ard, duk abin da yake cikin sammai da kasai nashi ne subhanahu wataala. To wannan taqdim da aka yi na ma haqquhu ta'khir, aka gabatar da jar wal majrur, wannan yana fa'idantar da hasr a ka'idar Larabci. Ya nuna abin da yake cikin sammai da kasai din nasa ne shi shi kadai, baya tarayyansu da kowa. Wani ya nuna mai gamewar mulkin Ubangiji, komai nasa. Kamar kai ne kake mallakar kuɗinka a aljihu, dala 20 ɗinka, baka mallakanta da kowa, baka tarayyanta da kowa. Kaga abin da kaga dama shi zaka yi da ita. In kaga dama ka sai kosai, kaga dama ka sai dankali, in kaga dama ka duk abin da kaga dama shi zaka saya da wannan dala 20 ɗin. Ba wanda ya sai ya ce maka dan mi, dan taka ce. To haka Allah, duk abin da ya ga dama sai ya yi da halittarsa. Yanzu yanzu nan in Allah ya ga dama sai ya kashe kakanka, kuma wala ya khafu uqbaha, baya jin tsoron me zai biyo baya, saboda nashi ne. An gane? Amma in kai ne ko ɗanka ne da ka haifa ka buge shi ya mutu, to kaga sai ka ta ɓoye ɓoye kar a gane kai ne. In ka sai an gano kai ne, za a hukunta ka a duniya, kuma lahiran ma inda gangan kai shi ma za ka fuskanci hukunci. To wannan shi yake nuna komai da kowa mallakar Allah ne, kuma yana nuna kaɗaitakarsa da mallakar wa'annan abubuwa, baya tarayyansu da kowa, shi kaɗai yake mallakar su. Sannan yana nuna kuma dukkan halittun Masu kaskantar da kai ne ga Allah dukkanin alka'inat. Khudu' iri biyu ne, akwai khudu'un kauni, akwai khudu'un shar'i. Akwai kaskantar da kai na shari'a, akwai kaskantar da kai kaunan kauniyan. Kaskantar da kai na shari'a wannan shine aka baka zabi, shi ya ga dama kuma ya baka zaɓi. Inna hadaynahu sabila imma shakira wa imma kafura. Wa qul al haqqu min rabbikum faman sha'a falyakfur wa man sha'a falyu'min. Wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Shi ya ga dama ya ba da zaɓi, ya aiko annabawa, ya aiko shari'a. Wannan in ka ga dama ka bi, ka ga dama ka saba. In ka saba ka san sauran, in kuma ka bi kuma za ka samu sakamakon biyayyar. Amma khudu' kauni wannan ba wanda isa ya saba. Yadda Allah ya tsara rayuwarka, yadda zaka ci, yadda zaka sha, yadda zaka yi tsugunno, yadda zaka yi bacci, baka isa ka canza wannan ba. Yadda Allah ya halicce ka haka zaka rayu. Dole zaka yi bacci, dole zaka sha ruwa, dole zaka ci abinci. Baka isa ka yi tawaye ba ka ce yau kai ba zaka ci abinci ba. Baka isa ka yi tawaye ka ce bari ka rufe hancinka, lumfashin ma na Allah tunda ya bata maka rai yayi ka talaka, to lumfashin nashi ma baka so, iskan ma baka so, ba za ka shaka ba, sai ka daɗe hancinka da bakinka. Baka isa ka yi wannan ba, baka isa ba. Dole za ka shaƙi wannan lumfashin, dole ne, dole ka shiga salanga ka yi tsugunno. Baka isa ka ce kai ka yi tawaye ba, ba ka sake shiga salanga ba. To wannan huɗu ɗin huɗu ne wanda mutum zai yi shi ko yana so ko baya so. Wa in kulli man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Ba wani da yake cikin samai da kasai face sai ya zo ma Allah a matsayin bawa a ranar gobe kiyama, matsayin bawa, dukkan su bayan Allah ne. Shi yasa ya ce kullu lahu qanitun, dukkanin su gare shi suke kaskantar da kai. Mu'minai qunut guda biyu suke yi, suna yin qunut shar'i, suna yin qunut kauni. Su bi Allah a shar'ance kuma su biyayya ga yadda Allah ya tsara halittarsu. Amma su kafirai su suke yin qunut guda, shine suna yin kunuti ga Allah wanda yake qunut kauni na dole, na tilas, ba yadda suka iya. An gane ko? Amma ba sa bin shari'arsa, na kuma za su fuskanci sakamakon wannan. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayh. Kuma Allah shine wannan wanda yake kagar halitta sannan ya sake maimaita ta bayan mutuwa. Shi zai kage ta bayan mutum ya halittan ta yi rayuwar da ta yi, ya kashe ta, sannan kuma ya sake maimaita wannan halittar. Shine summa yu'iduhu a ranar gobe kiyama. Yadda mutum yake haka za a tashe shi. In ma akwai wani tabo a jikinka, haka za ka tashi da wannan tabon. Yadda mutum yake ya rayu ya mutu, to haka za a tashe shi a ranar gobe kiyama. Wa huwa ahwanu alaihi, kuma wannan tayarwar bayan mutuwa shine mafi sauƙi gare shi. Ya'ani aisaru alaihi min ibtida'i khalqihim, shine abin da yafi sauƙi gare shi fiye da kagar halitta. Yace wa hadha bin nisbati ila al-azhan wal uqul. Wannan Allah yana faɗa ne nisba zuwa ga hankali, wato tunani da hankali. A tunaninka da hankalinka naka na kai ɗan adam, ka san cewa maimaita abu ya fi sauƙi fiye da yin sa a karan farko. Maimaita shi ya fi sauƙi, yin sa a karan farko ya fi wahala. Wannan bin nisba ilaika. Amma shi ga Allah subhanahu wataala komai mai sauƙi ne, babu wani abin da ya fi wani wahala ko abin da ya fi wani sauƙi a wajen Allah. Shi amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Amma ya faɗi haka in an danganta da kai da tunaninka, maimaita abu bayan abin nan, maimaita abu ya fi sauƙi akan kagarsa daga farko. Ko gini ne ya rushe, za ka sake tashinsa, ya fi sauƙi fiye da a ce fili ne yanzu za ka nemo ƙasa, za ka nemo itace, a buga bulo, a yi kaza, a yi kaza, sannan a yi ginin. Sannan kuma a ce yanzu ga ginin rushewa kawai yayi, za a sake maimaitawa ne, ya fi sauƙi. Da haka duk abin da za ka maimaita ya fi sauƙi fiye da fara shi a karan farko. To wannan in an danganta da tunaninka na ɗan adam. Shine malam ya ce qala Mujahid, malam Mujahid wanda yana daga cikin manyan manyan tabi'ai, almajiran cikin almajiran Abdullahi dan Abbas, wanda yana daga cikin manyan manyan masu malaman tafsiri a cikin tabi'ai, wanda Bukhari yana kawo tafsirinsa a cikin Sahih Bukhari, yake cewa al-i'adatu ahwanu alaihi min al-bada'a. Al-i'adatu, maimaita halitta, ahwanu alaihi, shi yafi sauƙi gare shi, min al-bada'ati, fiye da farawa.
Wal bada'atu alaihi hayyina, farawar kuma abu ne mai sauƙi gare shi. Wa qala al-Qurtubi, malam Qurtubi ya ce fa ahwanu bi ma'ana hayyin, ahwanu a nan ya zo da ma'anar hayyin, fa huwa ahwanu ay hayyinun alai, abu ne mai sauƙi gare shi. Ce li'annahu laysa shay'un ahwanu Allah min shay, saboda babu wani abu da za a ce yafi sauƙi ga Allah fiye da wani. To komai a wajen Allah yana daidaita ne wajen halitta. Yace wa kana Abdullahi bin Mas'ud, ya kasance sahabin nan wanda yana daga cikin as-sabiqun al-awwalun, sahabin nan mai daraja Abdullahi dan Mas'ud, yufassiru hadhihi al-aya, yana fassara wannan ayar bi qawlihi, da fadarsa, wa huwa alayhi hayyin, kuma maimaita halitta ga Allah abu ne mai sauƙi. Wasu sun fassara shi bi abin nan da af'al na tafdil, wasu kuma sun fassara shi da kasancewarsa hayyin, da Larabawa suka ce suna kawo wannan siga ta af'al, af'alu tafdil, amma kuma suna nufin abin nan, suna nufin abu mai sauƙi, ba wai suna nufin ismu abin nan, ismu tafdil din ba. To amma idan aka fassara shi da ma'anansa yadda yake, shine mafi sauƙi gare shi in an danganta da tunaninku da hankulanku. Wannan kusan shine abin da malamai suka fi rinjayarwa, duk da wancan tafsirin ɗin ma shi ma malamai sun karɓe shi, tunda Larabawa sun saba yin amfani da irin wannan lafazin. Ko ka fassara shi cewa yin hakan shi fi sauƙi gare shi in an danganta da ku a matsayinka na ɗan adam, kai zaka ga maimaita abu ya fi sauƙi. Ko kuma a fassara shi da matsayin a wa huwa ahwanu alaihi, ma'ana yin hakan abu ne mai sauƙi, inna zalika ala Allah yasir, to wannan abu ne mai sauƙi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Walahu al-masalul a'la, kuma Allah shine wanda yake da sifa mafi ɗaukaka, ai al-wasful a'la, sifa mafi ɗaukaka, fil kamali wal jalal, a wajen kamala da jalala, shine girma. Allah shi yake da misali, wato sifa wadda take mafi ɗaukaka. Lafazin almasal ana itlaƙin sa akan ma'anoni da yawa a ƙur'anin ma, ana itlaƙin sa akan wato abin nan, wani abu da zai yi kama da wani abu, shine ashaba, kamantacceniya, kamar da ya ce masaluhum ka masalil ladzi istawqada nara. Kaga nan ya zo da ma'anar ashaba, misalin su, ma'ana kwatankwacin su kamar kwatankwacin wanda ya kunna wuta ne. Yana kuma zuwa da ma'anar as-sifa, kamar da ya zo a nan, kamar da ya zo a cikin faɗin sa masalul jannati allati wu'ida al-muttaqun tajri min tahtiha al-anhar. Masalul janna ay wasful janna, sifar aljannan nan da aka yi alkawarinta ga masu takawa shine kaza kaza kaza. Tajri min tahtiha al-anhar ukuluha da'imun wa zilluha tilka uqba alladhina ittaqaw wa uqba al-kafirin an-nar. A wani gurin ma kuma ya ce masalul jannati allati wu'ida al-muttaqun tajri min tahtiha al-anhar. Masalul jannati allati wu'ida al-muttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli samarat wa maghfiratun min rabbihim kaman huwa khalidun fi an-nari wa suqu ma'an hamiman faqatta ma'ahum. Nan ma misali da aka kawo a nan aka ce masal ana nufin alwasf, masalul janna ay wasful janna. Sannan aka yi itlaqin kalmar almasar ana nufin azzat, ana nufin zatin abu, wanda ce laisa ka mislihi shay'un ay laisa ka zatihi shay'un, ba wani abu da ya kama da zatinsa. Kenan laisa ka mithlihi ana nufin laisa ka zatihi. To yakan zo da ma'anoni, to ma'anan shi a nan shine alwasf. Kana duba siyaki ne dama. Walahu almasalul a'la ay walahu alwasful a'la, Allah shine da yake da sifa mafi ɗaukaka fil kamali wal jalal. Walahu sifatul ulya wal kamal, shi ke da sifa mafi ɗaukaka da kamala. Ma'ana kullu sifati naqsin fa huwa munazzihun ko munazzahun anha, duk wata sifa ta tawaya to shi Allah munazzahun anha, abun tsarkakewa ne daga wannan sifa din. Da haka duk wata sifa ta kamala to ana tabbatar da ita ga Allah subhanahu wataala fi samawati wal ard, a cikin sammai da ƙasai, ma'ana inda ahli samawati wal ard. Allah shine yake da sifa mafi ɗaukaka, sifa ta kamala a wajen halittun da suke cikin sammai, su ne mai mala'iku, a wajen mala'iku, wal ard kuma da halittun da suke cikin ƙasa. Duk wani ma'abucin fitra lafiyayya, inda yana tare da fitransa lafiyayya, Yana yin i'tirafi da cewa almasalul a'la wa sifatul ulya lillahi wahdahu. Yana gamsuwa cewa wato sifa mafi ɗaukaka, sifofi mafi ɗaukaka, sifofi na kamala na Allah ne shi kaɗai. Duk wani wanda ba Allah ba zaka samu duk yadda zai samu sifofi zaka samu akwai tawaya, sai ka samu akwai tawaya a cikin wa'insu sifofi na shi. Amma Allah subhanahu wata'ala shine yake da sifa ta kamala. Kenan shine abin bauta na gaskiya, shine Ubangiji wanda yake na gaskiya. Wa huwa al-azizul Hakim, kuma shine mabuwayi mai hikima. Yace taqaddama ma'anahu, ma'anar wannan ya gabata. Izza muka ce tana kasuwa gida uku: akwai izzatul qadar, akwai izzatul qahr, akwai izzatul imtina. Izzatul qadar shine izza ta kudura. Allah yana da izza ta izzatul qadar, izza ta kudura wadda yake da cikakkiyar kudura, yana da wannan izzar. Sannan yana da izza ta alqahar, ta rinjayi, ba wanda ya sai rinjaye shi, ba wanda ya sai ya kaifi karfinsa. Yana da izza ta imtina'i kuma, ba wanda ya sai kusanci janibinsa ko ya cutar da shi, ba wanda ya sai cutar da Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa al-azizul Hakim. Al-hakim ma'anansa yakan iya zama zul abin nan zul hikima, sannan kuma yakan kasance zul hukum, ko ka fassara shi lahul hukmu wal hikma. Yana da hukunci kuma yana da hikima, ma'ana shi yake yin hukunci. Hukunci iri biyu ne, akwai hukunci kauni, akwai hukunci kuma shar'i. Yayi hukunci kauni shine alqada'ul kauni, ya hukunta abubuwa kaunan, yadda abubuwa za su kasance, da za a rayu, da za a mutu. Sannan ya hukunta abubuwa shar'an, yadda za a bi dokokinsa na shari'a, ku yi kaza, ku bar kaza. Sannan kuma yana da hikima a wajen halittarsa, yakan yi halittar cikin ƙwarewa. Duk wani halitta da Allah ya zaka ga akwai ƙwarewa a ciki. Sannan a wajen hukuncinsa kuma akwai nuna ƙwarewa. Duk wani hukuncin da Allah zai yi, da zaka canza shi ka kawo wani ka ajiye a gurinsa, zaka ga bai dace ba. Ƙarshen dai hukunci da zaka ce hukuncin yayi muni shine a ce idan mutum yayi zina a jefe shi. To da za a zo a nuna maka irin abubuwan da zina take haifarwa, irin abubuwan da take haifarwa na annoba cikin al'umma, to ba ma a kashe shi zaka ce ba, ko dai shine na ƙarshen ashe kashewar, ba wani abu a shi a gaba. In akwai abin da ya fi jefewa sai ka ce a yi masa. In mutum ya kashe mutum aka ce a kashe shi, sai ka ce ganin a to ai an yi asara biyu. Sai Allah ya ce a'a, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Kuna da abun samun rayuwa a cikin kisasi ya ku masu hankali. In ka san in ka kashe kashe ka za a yi, ba za ka kashe ba. Amma in ka san in ka kashe za ka biya miliyan 10 a sake ka, kuma miliyan 10 nan ka tare bayan Allah sun samo zinariya ka ƙwace, kana jin wuyar miliyan 10 biya ba da miliyan 10? Shi yasa in ka taho da moto ne taho da mota zai buge ka, yana da kuɗi. In ka yi magana sai ce kai jika 10 ne fa ina kashe ka, miliyan 10 ne wani abu ne, sai in kashe kan biya miliyan 10. Don shi ba komai ba ne a wurinsa, ya kashe kai ya biya kuɗi ba komai ba ne, ko kuma ya gudu ma a rasa inda yake. Amma in ka san in ka kashe za a kashe ka, to ba yanda za a yi ka iya taɓa rayuwar wani ko ka kashe wani. Jiya mun yi bayani akan kisasi a gaɓoɓi, in an sare gaɓar mutum ga abin da za ka biya, in an yi kaza. Karatunmu na jiya na alfiqhul muyassar, kai ku saurari karatun ku je da Allah yake kimanta rayuwar ɗan adam. Yatsa wannan in an sare maka raƙumi 10 shine diyarsa, raƙumi 10. Haƙori wannan in an karye maka raƙumi 5 shine diyarsa. Idan an balle maka ido biyu, wani mutum ya lalata maka ido biyu, raƙumi dubu, abin nan ɗari, raƙumi 100 shine diyar. Mutum ya sare maka harshe haka, raƙumi 100 diyar rai zai biya. Mutum ya je saurari karatu ya je yadda Allah ya kimanta rayuwar ɗan adam. To sannan kuma ka kashe wannan ɗan adam ɗin da gangan, kai ma ka cancanci kisa, ɗanɗana maka irin abin da. Amma shi wani sai a an yi asara biyu, bai san cewa wannan in an bar shi ba zai sake kashe wani ne. To duk wani hukunci da Allah ya da kake gani akwai muni, in ka tsaya ka daƙaƙa tunani ko ka bibiyi ar-rasikhuna fil ilm suke maka bayani hikimomi, sai ka fahimci cewa kowane hukunci Allah ya zartar, hukuncin nan fa shine ya dace. To wannan shine abin da zai ba wa ɗan adam natsuwa, cikakkiyar natsuwa, idan ya samu kansa a cikin wani abu da Allah ya kaddara masa, sai ya samu kansa cikin me? Cikin natsuwa. Haka kuma idan ya ci karo da wani abu da Allah ya shar'anta wanda watakila bai masa daɗi ba, an ce a yanke masa hannu ya yi sata, zai ji ba daɗi.
Amma idan yayi tunani game da cewa Allah nan fa Hakim ne, an gane ko, mai hikima ne a cikin hukuncinsa, to sai ji ya samu natsuwa, domin zai fahimci cewa wannan hukunci ne sadirun anil hikima, hukunci ne da ya bijiro daga hikima. Lalle ya yi sata, za a yanke masa hannu, zai ji ba daɗi, amma dai idan ya tsaya ya mai da hankali ya dakkaka tunani, zai fahimci cewa wannan shine abin da ya fi dacewa da shi. Da ka duk wani hukunci Allah ya zartar a kanka, za ka samu natsuwa in dai har ka yarda cewa Allah Hakim ne, in dai ka yarda da wannan sifa ta Allah, wa huwa al-azizul Hakim, to duk hukuncin da ya zartar a kanka za ka samu natsuwa. Yayi ka talaka ne, za ka ji ka samu natsuwa. Ya jarabce ka da rashin lafiya ne, za ka ji ka samu natsuwa. Ya ɗauke wata masoyiyarka ce ko ya raba ka da ita, za ka ji ka samu natsuwa. Duk wani hukunci marar daɗi da ya zartar a kanka, sai ka ji ka natsu, don ka san wani hukunci ne da ya zartar cikin hikima. Lalle akwai hikimar da ta sa ya jarabce ka da wannan abu, akwai hikima. Ko dai yana sai ya kankare maka zunubai, ko yana sai ya girmama darajarka, ko ana son a gwada imaninka, ko ana son a girmama matsayinka a lahira, ko wata hikima daga cikin hikimomi irin wa'annan. To shi yasa wa'annan sunaye da suke tare da wa'annan sifofin, in mutum yana ta'ammuli game da wato abin da suka kunsa na ma'ana, to yakan ƙara samun imani, kuma aƙidar mutum tana ƙara gyaruwa. Muna fatan fahimta. Sannan ya ce daraballahu daraba lakum mathalan.
ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون. بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين.
Allah ta'ala ya ce daraba lakum masalan min anfusikum. Bayan Allah ya gama kawo mana dalilai da hujjoji da suke nuni, ayoyi da suke nuni zuwa ga kuduransa da kamalar da abin nan suke nuni zuwa ga kuduransa da girman kamalarsa, kuma nan sai ake buga mana misali. Cikin salo na Alkur'ani akwai buga misali, ake buga mana misali ga kawo kanmu zuwa ga abin da wasu daga cikinmu suke aikatawa na shirka ga Allah. Allah ya ce daraba lakum ya ma'asharal mushrikin. Allah ya buga muku misali ya ku taron mushrikai. Kina wannan misalin na mushrikai ne, in dai baka shirka to kai banda kai a ciki. Misali ne da ake buga shi ga masu shirka wanda suke hada Allah da wani, suna hada su da shi a rububiyya, da ganin yadda Allah yake arzutawa su ma suna iyawa, yadda Allah yake kashewa ya raya su ma suna iyawa, yadda Allah ko kuma suke hada Allah da wani a cikin uluhiyya, su je su bauta wa Allah, su bauta wa gumaka, ko su bauta wa kaburburra, ko su bauta wa waliyai, ko wani abu irin wannan. Allah ya ce na buga muku misali, Allah ya buga muku misali ya ma'asharal mushrikin, ya ku taron mushrikai, ya buga muku mathalan min anfusikum, wani misali daga kawukanku, ma'ana a cikin abin da ya shafi rayukanku, ku kwatanta ku gani. Ay tashhadunahu wa tafhamunahu min anfusikum, misalin da kuke ganin sa kuma kuke fahimtar sa a kawunan ku kanku. Ka gwada ga kanka ka gani. Wannan wata hikima ce. Duk abin da za ka yi ma wani to kwatanta ga kanka, in kai ne ya za ka ji. Wannan ita ce hanyar da kake gane kyan abu ko muninsa. Magana da za ka gaya ma wani, kwatanta ta kafin ka faɗa, ni in ni aka gaya ma ya zan ji. Wata mu'amala da za ka yi ma wani, kwatanta in ni ne aka yi ma wannan mu'amalar ya zan ji. To in mutum yana haka zai kyautata mu'amala da mutane. Duk abin da baya so wa kansa to kar ya so wa kansa, ya so ma kansa abin da yake so wa dan uwansa. Wannan ma'ana ce ta hadisin manzo Allah, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku ba zai yi imani ba sai ya so wa kansa abin da yake so ma dan uwansa. Kar ka zama mai son kanka kai, ka zama wanzami baka son jarfa. In kai ne zaka faɗi ka gaya wa mutum abin da ka ga dama, zaka cuci wanda ka ga dama, ka zalunci wanda ka ga dama.
Amma kai baka son a gaya maka magana da bata da daɗi, baka son a cuce ka, baka son a zalunce. Wannan wani irin son kai ne? Tunda baka so, to kai ma kar kai ma wani. To in muna wannan tunanin, sai kowa ya zauna lafiya, la darara wala dirar. To kaga akwai muhimmanci wajen buga misali. Alqur'ani yana da salo na buga misali. Wa bil misal yattadihu al maqal. Da buga misali ne wasu abubuwa suke fitowa a fahimce su. Sannan akwai nuna tabbatuwar kiyasi. Duk wani misali da Allah ya buga a Qur'ani, Malam Usaimin ya ce zai zama hujja akan kiyasi, domin ana cewa ka kiyasta wannan da wannan ne a matsayin raddi ga wanda suke inkarin kiyasi, kamar 'yan mazhabin zahiriya da ire-irensu. Allah ta'ala ya ce hallakum mimma malakat aymanukum, shin kuna da daga abin da hannayenku suka mallaka na bayi, min shuraka'a, wasu abokanan tarayya, fi ma razaqnakum, a cikin abin da muka arzikta ku? Ya zamo da kai da bawanka kun yi tarayya a cikin arzikinka da duk abin da ka mallaka. Yadda kake iya sarrafa arzikin, shi ma bawan zai iya zuwa ya tasarrufi. Fa antum fihi sawa, don haka ku a cikin abin da kuka mallaka daidai wa da kuke da bayinku. Kun yarda da wannan? Amsar shine ba za su yarda ba. Ay yarda ahadukum an yakuna abduhu sharikan lahu fi malihi, shin ɗayan ku zai yarda bawan sai ya zamo abokin tarayya gare shi a cikin dukiyarsa? Fa huwa wa huwa fihi ala sawa, ya zamo da shi da bawan daidai wa daidai a cikin wannan abu. Akwai wanda zai yarda da wannan? Ba wanda zai yarda da wannan. A nan gabar muke fahimtar cewa arziki daga wa yake zuwa? Daga Allah. Shi ce fi ma razaqnakum, daga abin da muka arzikta. Shi Allah ne yake arzikta bayi, arziki daga Allah yake, sai dai yana da sabubba. Karka ce tunda malam ya ce arziki daga Allah ne, to bari in kwance sai ya turo mu. Akwai asbab da zaka tashi kai riko da su don Allah ya koro maka arziki. Asbab din kuma zaka samu iri biyu ne: akwai asbab shar'iyya, akwai kuma asbab kauniyya. Asbab shar'iyya shine sababi da shari'a ta bayar, ta nan ake samun arziki, kamar ta hanyar gado. Ta hanyar gado, gado wani sababi ne shar'i da kana kwance kawai sai a ce an raba gado, zo ka karɓi naka, baka yi komai ba. Wannan sababi ne shar'i. Daga kwance kawai wani ya mutu cikin dangi, sai a ce kawai ka zo ga kasanka na gado. Wani mata nan zai yi kuɗi, shikenan sababin arzikinsa kenan gado. Akwai kuma sababi na arziki ta hanyar zakka, sababi shar'i. Allah ya shar'anta bayar da zakka ga wanda suka cancanci ta a lokacin zakka. Shi ma wannan sababi ne shar'i. Kana zaune baka yi komai ba, kawai Allah ya ce ya koro maka arziki kawai daga zaune, kawai ya ce a baka kawai, baka sha wahala ba. Wannan shi ma sababu ne shar'i. Sannan akwai sabab kauni, shine wanda zaka tashi dole ka motsa, ka yi noma, ka yi kwadago, ka yi kasuwanci. Wannan kauni ne. An fahimta? Sababu shar'i shine daga zaune kawai sai Allah ya ce a baka, ka cancanta. Amma sabab kauni shine wanda sai ka tashi ka yi aiki, ka motsa, ka yi kwadago, to sai Allah ya koro maka arziki ta wannan hanyar. To a cikin abin da Allah ya baku ɗin nan na arziki, za ku yadda ku yi tarayya da bayan ku? In an ce bawa ba za ka gane ba, saboda yanzu ba bayi. Shi bawa wani abu ne da ɗan bambancinsa da dabba kaɗan ne, shi kawai mutum ne. Allah ya ce kuma walaqad karramna bani adama, wannan ne kaɗai ya bambanta shi da dabba. Amma yadda ake mu'amalar dabba, a sa shi aiki, a sa shi wahala, shi ma bawa haka ake mu'amalarsa, musamman in ya dace ya yi daidai da wanda ba su da tsoron Allah, za su yi musu mu'amala irin ta dabba. To haka kuma yadda ake kai dabba kasuwa a saida, shi ma haka ake kai bawa kasuwa a saida, a sayo. Akwai kasuwar bayi, kawai zaka zo ka duba lafcecen bawa, sai kaga wani gato kamar su dabara, ka ce wancan nawa, kuma ka taya a sallama maka. Haka abin yake da. Yanzu ne da abubuwan suka lafa, da abin nan abubuwa suka yi sauƙi, aka rage, aka zama jihadi na musulunci ya an daɗe babu jihadi, ba daula, ya zama yanzu sai kai ta neman bayi ka rasa. To in an ka ce bawa ba za ka iya gane ba, amma a bayar da misali da ɗan aikinka, ɗan boyi boyinka, a ce kai mai gida ne kuma kana da yaron gidanka da yake maka aikace aikace, yaron gidanka ne, wannan za ku fi ganewa tunda shi akwai shi yanzu cikin kwakwan da masu mallaki yara da suke aiki ƙarƙashin su. Shin za ka yi da abin nan da ka mallaka gaba ɗaya, da dukiyar da arzikin, har da matan fa? Eh, har da matan. Ce wannan ɗan boyi-boyin yadda za ka shiga ɗakin matarka, shi ma in yana so, tunda duk ɗaya ne da kai da shi, shi ma zai shiga.
In ka je ka ga ya ajiye kaftara kaftaran takalmi bakin ƙofar ɗaki, sai dai ka koma gefe ka tsaya kana jira sai ya fito. Ci ai ba komi, ai mun zama shuraka a fi ma razaqana Allah, mun zama abokanan tarayya. Za ka yi da wannan? Da Allah, yaron gidanka in ka zo ka same shi kwance tare da matarka, za a ci gaba da wannan mu'a? Sai dai ka ta gidan kwaso. Wani gatari zai sa ko ya samu wani faskare ko wani abu ya buge shi, saboda wani abu ne da yake nashi ne wahdahu la sharika lahu, sai wani ya zo ya tarayya da kai. To shi ma Allah haka yake da wasu abubuwa da yake banta da su, nashi ne shi shi kadai. Daga ciki akwai uluhiyya, akwai rububiyya, yana da sunayensa da sifofinsa, nasa ne shi kadai, ba mai tarayya da shi a ciki. To idan ka sanya ma Allah abokin tarayya a cikin wannan fa, kamar a yi maka irin wannan ne. To kwatanta ga kanka, ya zaka ji in ka samu yaron gidanka ya kwashi dukiyanka ya gudu, ko ka same shi tare da matarka ya ɗauke ta ma sun gudu, ko kaza ko kaza, ya zaka ji? Amsar shine ba za ka ji daɗi ba, za ka shiga cikin damuwa mai tsanani, kuma za ka iya ɗaukar kowane irin mataki. To shi ma Allah in ana yi masa shirka zai iya ɗaukar kowane irin mataki. Shi yasa ba inda za ka samu ana shirka, shirka ta yawa, kuma a zauna a lafiya, a zauna cikin kwanciyar hankali. Sai kaga Allah yana ta aiko bala'o'i. Zunubi ma wanda bai kai shirka ba, Allah yana aiko annoba saboda shi, balantana zunubin da ya kai shirka. In ana son a samu aminci da natsuwa, sai an daina shirka. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah. Wa abin nan waccan ayar nake nema, wa lam yalbisu imanuhum bi zulmin, haka ne ko? Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wanda suka yi imani ba su cakuɗa imanin su da shirka ba. Bi zulmin ana nufin shirka, inna shirka la zulmun azim. Ba su cakuɗa imanin su da shirka ba, ulaika lahumul amnu, wannan su ne suke da aminci, suke da zaman lafiya, wa hum muhtadun, kuma su ne shiryayyu. Kenan ita wannan ƙasar tamu yanzu da muke ta neman zaman lafiya, zaman lafiya nan ba zai samu ba in dai ba mun tsarkake kawunan mu daga shirka ba. Dole sai an guji shirka, ka daina shirka, kowa ya koma ga Allah. A daina goyon bayan mushrikai, ana ɗaure musu gindi, ana taimaka musu, ana neman gudunmuwansu da taimakonsu a cikin abin da ya shafi sha'anin ƙasa a matsayinsu na mushrikai, bokaye, sakarkaru, tsinannu, 'yan iska. Ce kuma ana neman gudunmuwarsu, me za su yi? Mutanen da malamai suke cewa sharrunsu ya fi sharrin waɗannan mutanen da suke kama na hari, me sunansu? 'Yan ta'adda, 'yan Boko Haram da 'yan ta'adda, wannan da sojoji suke ta fama ana karkashe su. To gara su da wa'annan bokayen, gara su da wa'annan masu harkan bokanci da tsafe-tsafe da aljanu, wanda har su kwashi kaya su je gidan gwamnati suna neman wai a tattauna da su, su ma su ba da gudunmawa. Gara waɗancan da ake ta yakar su da wa'annan. Ina fata an fahimta, gara waɗancan da wa'annan. Ɓannar da wa'annan suke yi ya fi wanda waɗancan 'yan ta'addan suke yi. Ɗan ta'adda iyakaci ya kawo hari ya hallaka wasu mutane, su ma a hallaka wasu daga cikinsu, ya lalata wata dukiya ta ƙasa ko ya raba wasu da rayukansu. Amma bokaye bayan sun lalata dukiyoyin al'umma, sun lalata rayukan al'umma, sai kuma sun lalata imaninsu gaba ɗaya. Ɗan ta'adda ya isa ya raba ka da imaninka ne? Ba ya raba ka da imaninka, zai kashe ka ne da imaninka. Amma in aka yi mu'amala da boka sai ya raba ka da imani, ya raba ka da dukiya, ya raba ka da rayuwarka ma, ya raba ka da danginka, ya haɗa ka ya ce wani ɗan uwan mahaifinka ne maka kaza, ya lalata zumunci, sannan kuma ya kawo annoba a cikin ƙasa irin wadda Allah yake aikowa. 'Yan ta'adda mana isa bindiga mu kare in sun taho, amma in Allah ya aiko annoba muna iya kare ta? Yanzu waccan wutar dajin da take ci a ƙasar Amerika, jiragen da suke ta fesa mata guba sun iya kashe ta? Za su iya ba. To ta dalilin wannan bokancin da ake yi da shirka da wane ne, idan Allah ya aiko annoba ba za mu iya kare ta ba, ba sojin da ya isa ya tsaya kare ta. In Allah ya aiko irin waɗannan musibin, in Allah ya aiko su, wallahi ba wanda ya isa ya tunkare su. Corona kawai da Allah ya aiko mana nan ƙasar, kun ga da hankalin mutane tashi. Corona, balantana an aiko wani bala'i. Hanyar tsira daga waɗannan bala'o'in shine a guji waɗannan mushrikan, kowa ya raba kanshi da su, tunda ba za mu iya hana su ba, su je su yi kayan su, amma ba mu da buƙatar taimakon su, don su kawai annoba ce ma a cikin mu. Wannan kuma Allah ne ya tabbatar mana da haka, kuma hankalinka in ka sa kai tunani yana bayyana maka haka.
Baka buƙatar ma sai an ja maka aya akan iskancin boka da shigantakarsa, baka buƙatar sai an ja aya, hankalinka kaɗai ya isa ya nuna maka wannan. Don haka dole a guji shirka in ana son zaman lafiya a ƙasa, in ana son zaman lafiya a cikin al'umma. To shine Allah yake nuna mana munin shirka, yadda kai baka so a yi maka tarayya, yadda muke ji a ranmu baka son a yi tarayya da kai a cikin arzikinka da iyalanka da kaza, wani baka son wani ya zo yi mu'amala da iyalinka, baka jin daɗi in an yi haka. To shi ma Allah kar ka haɗa shi da abokin tarayya a cikin abin da yake nasa ne shi shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikinsa. Allah ya ce, shin za ku yarda a cikin abin da hannayenku na dama suka mallaka, min shuraka'a, ku samu abokanan tarayya, fi ma razaqnakum, a cikin abin da muka arzikta ku da shi, fa antum fihi sawa, ku ku zamo daidai wa daida a ciki. Takhafunahum ka khifatikum anfusikum, kuna jin tsoron su su abokanan tarayyan naku, kamar yadda kuke jin tsoron junanku. Ma'ana kamar wata dukiya ce ta gado da kuka yi tarayya tsakaninka da abokanan gadon ka, kafin a raba kowa yana jin tsoron ya taba saboda ya san wancan zai ce dan me. Haka ne? Dukiyarka taka ta kanka zaka yadda ku kai tarayya da wani da irin wannan tarayyar a ciki, har kana jin tsoron ka taba dan kar yayi magana? Shagonka ne, dukiyarka ce, zaka ji tsoron in ka taba wani abu dan aiki da yake aiki ƙarƙashin ka yi magana? Baka jin tsoron wannan. Dukiyar da kake jin tsoron ka taba ita ce wadda kai tarayya da wani a cikinta. To kai zaka yadda ka ce bawa na taho ko dan boyi boyi na taho, wannan dukiyar da wannan iyalai nawa da kake gani da ni da kai ba bambanci. Takhafunahum ka khifatikum anfusakum, kuna jin tsoron su kamar yadda kuke jin tsoron junanku. Ba ka son kai wani abu dan karran shi ya ɓaci. Ya'ani ina ne wurin yake? Ai walakinnakum takhafuna abidakum, sai dai ku kuna jin tsoron bayanku, kama takhafuna ghayrahum min al-ahrar, kamar da kuke jin tsoron wani wasun su daga cikin ƴaƴan tattu da kuka yi tarayya da su a cikin wata dukiya. Ba za ka yadda kai tarayya da bawanka a cikin irin wannan ba. Kazalika, ya ce kamar haka ne, nufassilu al-ayati, muke rarrabe ayoyi daki daki, ay nubayyinuha wa nuwaddihuha, muke bayyana ayoyin, muke haskaka su, liqaumin yaqilun, ga mutane da suke hankaltar al'amurra. Wannan yabo ne ga masu hankali. Wannan bayanin da muka yi, mai hankali ne in ya zurfafa tunani zai gane illar shirka da haɗarinta, domin da hankali ne ake riskar abin da ya dace da wanda bai dace ba, da hankali ne ake gane me daidai da ba daidai ba. Don haka ba wanda zai iya gane wannan tafsili da Allah yi, da wannan bayani na jan hankali da Allah yi, ba wanda zai gane wannan misali da Allah ya buga a nan sai ma'abuta hankali. Shi yasa ya ce tilkal amsalu nadribuha lin-nasi wa ma yaqiluha illa al-alimun. Misalai ne muke buga su ga mutane, amma ba kowa yake fahimtar su ba, yake hankarta su, sai mutane da suke da ilimi. Da ilimi da hankali su ne suke tantance wa mutum abubuwa. Malai ce wal ma'ana, ma'ana dai, anna ahadakum ya'nifu min musharakati ahadi abidihi lahu fi malihi. Yace lalle ɗayanku yana kyamar yayi tarayya da wani daga cikin bayinsa a cikin dukiyarsa. Fa kaifa taj'aluna lillahi andadan, fa kaifa taj'aluna lillahi al-andada wa shuraka'a fi khalqihi. To ta yaya za ku sanya wa Allah kishiyoyi da abokanan tarayya a cikin halittarsa? In kun yi haka kun yi adalci? Ba ku yi adalci ba. In abu ne mai daɗi ka auna ga kanka sai ka gani. To wannan ayar ta isa ta nuna maka munin shirka, ta isa ta sa ka guji shirka, ka kuma san cewa arziki daga Allah yake zuwa. Shi yasa ya ce fi ma razaqnakum. Kar kai tsammanin wani boka ko wani wane ne zai iya baka arziki ko zai iya kare ka. Ba wanda zai sai kare ka sai Allah. Shi kansa bokan yana neman kariya ne, shi ma wannan abin da yake yana neman abin da zai ci ne. In kuka ki zuwa gurinsa, tashi zai shi ma ya je ta dako yana kwadugo, shi ma abin da yake abinci yake nema a gurin. Allah ya ce bal ittaba alladhina zalamu ahwa'ahum, ce bal bari dai, ittaba alladhina zalamu ay al mushrikun, mushrikai sun bi ahwa'ahum, soyayyen zakatan su ne, bi ghairi ilm, ba tare da wani ilimi ba. Ay asbatu lillahi shuraka'a min ghairi dalil, sun tabbatar wa Allah abokanan tarayya ne ba tare da wani dalili ba, saboda ba su yi amfani da hankulansu ba, sun bi son zuciya ne kawai. Wannan ya nuna halaccin a kore sifa ga wanda bai yi amfani da wannan sifar ba. Sifar tana tare da shi amma a ɗauka babu ita. Mutumin da yake da ji bai yi amfani da jinsa ba, to tamkar baya ji ne. Mutumin da yake gani bai yi amfani da ganinsa ba wajen ganin ayoyin Allah, to tamkar baya da ganin ne. Mutumin da yake da hankali bai yi amfani da hankalinsa ba wajen gano abin da ya dace da bai dace ba, kawai son zuciya yake bi, tamkar baya da hankali ne.
Mutumin da yake da ilimi bai yi aiki da iliminsa ba, tamkar baya da ilimin ne, bal gara ma wanda baya da ilimin da shi, gara wanda baya da ilimin. Shi yasa Allah ta'ala ce bi ghairi ilm. Kaga suna tare da ilimin, amma sai Allah ya kore musu shi. Kenan abin da yake faruwa, duk wanda yake bin son zuciyarsa ɗayan biyu ne: ko dai jahili ne tan tagariya, ya gina abin da yake aikatawa akan son zuciya ne da bata, ko kuma a'a, mu'anid ne, yana da ilimin amma ya kangare ne. To wannan da shi da wanda baya da ilimi duka ɗaya. Shi wancan dama ba ilimin, shi kuma wannan akwai ilimin amma bai yi aiki da shi ba. To wannan da shi da wanda baya da ilimin duka ɗaya, bal ma ilimin cutar da shi zai yi, domin za a yi masa azaba na dalilin rashin yin aiki da ilimin a ranar gobe kiyama. Wanda shi jahili sai dai a yi masa azabar jahilcinsa, amma ba za a yi masa azaba da rashin aiki da ilimi ba dan baya da shi. Ina fata an fahimta. Sai zo a cikin wannan akwai zaburarwa game da ilimi. Ana zaburar da mu mu tashi mu nemi ilimi, in mun nema kuma mu yi aiki da shi, mu karantar da shi. Dole mu karantar da 'ya'yanmu, mu tashi mu ma mu je makaranta mu koyi ilimi, mu san dokokin Allah, mu san shari'ar Allah, sannan kuma in mun sani sai mu yi aiki da ilimin. Wannan shine mafita. Allah ta'ala ya ce faman yahdi man adalla Allah, to wane ne zai shiryar da wanda Allah ya batar? Ay la ahada yahdihim, ba wanda ya sai shiryar da su. Iza arada Allah dalalahum, idan Allah ya nufin batar da su. Nan ana nuna cewa shiriya a wajen wa ake neman ta? A wajen Allah. Ba wanda ya sai shiryar da wanda Allah ya batar. In kana neman shiriya ka je wajen Allah, ka nema a wajen Allah. Kullum ka riƙa daga hannu kana roƙo Allah ka shiryar da mu, ya Allah ka shiryar da mu cikin wanda ka shiryar. Shi yasa aka sa mana a cikin sallah mu riƙa ihdinas siratal mustaqim, da a wajen Allah ake neman shiriya. Sannan ana nuna mana cewa wato Allah subhanahu wataala baya batar da wani sai idan ya aikata zalunci ko ya zalunci kansa. Shi Allah baya batar da kai haka kawai dan ya ga dama, sai in yayi zalunci sannan sai Allah ya batar da shi. Falamma zaghu azaga Allahu qulubahum, lokacin da suka karkace sai Allah ya karkatar da zukatansu. Allah yakan baka zabi ne, in ka zabi bata shikenan sai ya barka akan batanka. Daka Allah baya batar da wani sai idan ya zalunci kansa, sai in ya aikata wani abu na zalunci sannan Allah ya batar da shi. Wa ma lahum min nasirin, sannan azzalimai masu aikata shirka suna hada Allah da wani, ba su da mataimaka da za su taimake su a ranar gobe kiyama. A duniya ba su da mataimaka, a lahira ma ba su da mataimaka. Shi da shi ayyan surunahum min azabillah, ba su da mataimakan da za su kare su daga azabar Allah, azabar duniya da ta lahira. Ta duniya in ta zo ba wanda ya sai kare su, ta lahira ma kuma ba wanda ya sai kare su. Azabar lahira ba wanda ya sai kare su, haka azaban duniya. Wani zai iya kalubalantar kai ce to ya aka yi Allah ya bawa mushrikai nasara a yaƙin Badar, a yaƙin Uhud? Ya aka yi Allah ya ba su nasara a yaƙin Uhud? Sai a ce wannan ba nasara ba ce, suna ne kawai, amma ba nasara ba ce. Nasarar da mushrikai suka yi a yaƙin Uhud, na farko dai jarrabawa ce ga masu imani. An yi haka ne don a jarrabi muminai saboda wani kuskure da suka yi. Sannan wato wannan abu na farko kenan. Sannan an yi hakan ne don a ruɗa su mushrikan su yi tunanin ai za su iya yin nasara, sai su abko da ka don a ji daɗin ƙarar da su. Shi yasa ƙarshen al'amari ya zama a aqiba ta masu imani ce. Dama Allah ta'ala ya ce wal aqibatu littaqwa, ya ce kuma wal aqibatu lil muttaqin. Ko da kafirai sun yi nasara a karan farko, ƙarshe dai su wane ne da nasara? Muminai. Akan yi haka dan kar munafikai su saki jiki, don in kullum muminai ne suke cin nasara, to wani zai shigo imanin kawai dan ana nasara, ana samun ganima. Amma in ya san za a iya yin nasara, za a iya faɗuwa, to kaga ba wanda zai shigo sai mai ƙarfin imani. Wannan ma hikima ce. To a nan za mu tsaya saboda lokaci, da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.